Kullum kashin su ake yi, kuma kullum ana ga nasara bisa gare su. Muna da frontière mai yawa tsakaninmu da Mali. Nan sojojinmu da ƙawancen sojoji na AES da sojojin namu na ƙasa, kowa na ga iyakar ƙoƙarin shi, sai dai Allah ya biya su, Allah ya ƙara tsare mana su.
Amin.
Kakkamance kuma côté Algeria. Mali tana da frontière, kuma Niger tana da frontière da côté Algeria mai yawa. Tashina tashina da yawa yana faruwa, amma yanzu bayan balaguron shugaban ƙasa da ya hito da Algeria, abubuwa sun yi dama.
Na'am.
Eh, sun yi dama sosai, tunda ko 'yan gudun hijira da ake turowa, ai kaga an dakata. Duk wata kiyayya da wasu abubuwa, zuwan da ya yi Algeria ya kawo sauƙi ga wannan yankin.
Na'am.
To ga kamar ce makiyanmu suna nan kuma côté Libye suna iyaka ƙoƙarin su, saboda muna da frontière mai tsawo da Libye. To ya kasance Libye in kamar gwamnati biyu ce, da ya kasance akwai gwamnati uku, kuma ƙasar tana da faɗi, tana da akwai frontière mai tsawo tsakaninmu. Allah ke ga tsare mu, sojoji na suna aiki wannan yanki. Allah ya ƙara tsare mu, amma akwai huta wannan yanki.
Na'am.
In ka ɗauko côté wanda ya yawa, iyaka mai tsawo ƙwarai, ita ce Nigeria. Ka ɗauko daga iyakanmu da Chad, daga can yankin Diffa sai ka zo Gaya. Duka akwai hutace, akwai hutace, kuma mun san me ke ga faruwa. Mun san me ke ga faruwa. Misali, kwanakin baya ba a kawo zancen addini ba, an ka ce wai saboda ana kashe Kiristoci, har nan an ka aiko waɗansu missile sun ka zo sun kai bugu Sokoto, kan iyaka, kusa iyakanmu da Najeriya. Har da baya an ka ce an kashe waɗansu Kiristoci ɗan ƙasari. Kuma da baya mun ji an kawo sojojin Amerika sun sauka Lagos, kuma nan Sokoto ake so a kawo su.
Na'am.
Ai mai hankali mai son ya gane, sai ya ma kanshi karatun ta natsu. Waɗanda tashina tashina da ke faruwa da Lakurawa tsakanin Birnin Kebbi, Sokoto, don ka tsakanin yankin Gaya, yankin Gungu, yankin département in Gishe, département in Tsibiri, département in Dogon Dutse da département in Konni, sai ka diba ka gani abubuwan da ke faruwa. Ka gani ko? Kenan duka waɗannan abubuwa, ai mai hankali kuma mai son shiga ne zai gane hutacen su wane ne ke turo su.
Sosai ma kuwa.
Ka gani ko? To sai ka ɗauka côté Chadi, ai kowa ya ga da shugaban ƙasar Chadi ya tai ƙasar Faransa. Ai da ya dawo sai an ka ji an ce sun mai da coopération tasu.
Kuma sai aka
Kuma sai an ka ji an ce an tura sojoji kan iyaka. Amma ka san duk abu an ka sa roƙon Allah. Akwai abin da Hausa yake cewa ƙaiƙai koma kan masheƙiya.
Haka.
Ai kaga yanzu Sudan da su da ke kama ma wancan rebellion na Sudan, ai kowa ya ga da nasu nasarun da kowa da kowa, ai kaga baraka ta fara shiga tsakaninsu da Sudan.
Haka ne.
Kuma sun tai sun kai yaƙi kusan iyaka da Niger, ai ba su ci nasara ba. 'Yan ta'addan da sun ka zo da su nasarun sun ɗan shigo Niger, mai sojojin Niger rakakata sun kai sun ka amshi musu makamansu. Kaga kenan sai mu ƙara shinshina mu sojojin mu kowace iyaka ta Niger, sojoji na nan tsaye kuma suna ba da misali na a zo a gani.
Sosai kuwa.
To mu dawo nan yanki da ka kawo zancen Benin. Wayancan so nawa ya kai so uku inda duk shugaban ƙasa ya magana ya ce ku 'yan Benin ku yi ma kanku karatun ta natsu. Wannan karatun ta natsu har ya kawo zancen drone, har ya kawo sojojin Turai da kenan suna sauka, har ya kai duk wanda ya san hanya, wanda ya san daga Parakou duk gudan nord in Benin, babu sojan Benin ko guda.
An sallama ma 'yan ta'adda.
'Yan ta'addan ko Turawa.
An sallama ma Turawa.
An sallama ma Turawa, saboda Turawa ai su ne a 'yan ta'adda. Yau in sun so, ai mun ga abin da ya faru Syrie. Shekara nawa ka da Bashar al-Assad wanda ake gani ma duk duniya yau shi ke shugabancin Syria. Ka gani ko shugaban ƙungiyar wancan Aka ɗauko ɗan ta'adda an kasa.
ɗan ta'adda.
Kuma ai kaga abin da sauran shugabanni da sarka sai ya take faɗi da sauransu bisa ka abubuwa da ke faruwa da yawa cikin duniya. Kenan matsalar ta Benin, mutane su tsaya su yi nazari, su ce yaushe ne za a yi zaɓen Benin?
Nan da
Ai wata magana ce ko? Yaushe ne za a yi zaɓen Benin?
Shi dai
Normalement le 6 avril ya kamata mandat in shi ya ƙare. 6 ga sabon wata, nan zuwa sati 3.
Sati 3 duka an daɗe.
Nan duka zan zuwa sati 3 Talon ya ƙare, ya kamata a yi investiture, ya ɗauki iko ya ba sabon shugaban ƙasa Benin.
Kuma har yanzu
Amma cikin kwanciyar hankali ya kamata a yi shi ko? To yanzu waɗanda da sun ka zo, 'yan Benin su tai su karanta su gani, rigima na tasowa bayan wanda kashe-kashen da ake gayi. Kwanakin baya ba an yi kashe-kashe ba, mutum nawa sun ka mutu? Kenan batun zaɓe sai a ce ana ce état d'urgence, ana cikin wani état de guerre, shi kenan shi ma tazarce shi ta tabbata. Amma duk wanga abu da ka gane an ka ce tun ka ga kadangare na yawo bakin kasko, ƙarshen bakin tukunya, ƙarshen ta ya faɗa Dukkan wanga ba wani zancen Benin ba ne, don ya tsaya ne da milki a halaka Nijar.
ciki. Ciki zai shiga.
Saboda akwai maganganu da yawa wanda shugaban ƙasa ya ce ciki ba a yi shi ba don tuwo da fura. Ya ce kuma hankali da baki An yi su ne don su san hankali abin da ya ɗauka, ya san me ke iya hitowa ga bakin shi kuma. To shine in ka tsaya kai nazari, kai duk bayanai shugaban ƙasa ya ƙare su.
Kwarai.
Amma abin ban takaici, a ce wai chef, wani babban soja ya hito da ƙasar Faransa, chef d'état-major ɗin Cote d'Ivoire ya zo, sun yi wani ƙawance nasu na nan Benin. Me Allah ya hisu? Wanga roƙon Allah da kaga ana yi, ai ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba. Can tsakanin su ne take barkewa. Kuma samu Allah ido sai kaga haka ya tabbata, saboda Nijar sun ce Allah.
Insha Allah.
Ka gane ko? Bar su saurara ka gani, ai rigimar ta sa can tsakanin su ne, ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba, balle su tuna da Nijar. Ka gani ko? Babu nasara cikin al'amarin su.
Na'am, na'am, na'am. Daga cikin ire-iren abubuwan da ya kamata 'yan ƙasa su mai da hankali a kansu, lalle akwai labarai waɗanda ke je su jo na al'amuran rayuwar yau da kullum. Akwai maganar ƙasashen waje su ma da ke katsalandan cikin al'amarinmu.
Kamar waɗanne ƙasashe?
Kamar ƙasashen Turai. A ranar shekaran jiya ma mun ji majalisar su ta yi wani taro, suka ce su a Nijar kakaf cikin miliyan 28 na 'yan Nijar, mutum guda ɗaya na annasu, cewa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da aka tumɓuke. Shi na mutumin su, shi ne aminin su, shi ne kaza nasu, kuma yanzu su ba za su yarda ba a ce an ci gaba da tsare shi. Ko yalla wannan magana tana da alaƙa da wanga taro na Benin da kuma wanga makirci da ake so a haɗa mana, ko kuna da wata masaniya akai?
Shi in kaga abu ya faru, menene musulunci ya ce? Ya ce ka taɓa yarda da Bayahudi da Bature. Ran da kaga sun hurta abu, to sun ƙare plan.
Na'am.
Sun ƙare plan.
Tsare-tsaren duk an gama.
An ƙare. Sai dai Allah ya tsare mu kuma ya ƙara tsare mu.
Amin ya rabbi.
Amma sun ƙare. Tunda in kaga Bature ya ɗauki wani mataki, to sai kai tambaya, me yasa ya ɗauki?
Me yasa suka yi wannan?
Ni kiran da aka daga 'yan Nijar, da abin da nake so 'yan Nijar ma su gane, ba kira ba ne, su gane. Kai, menene ribar ɗan Nijar ya kama ma Bayahude ko Bature a ci amana ƙasar shi? Kuma cikin ƙasa akwai uwar shi, akwai uban shi, kuma gwamnatin ƙasar ta biya mai lakol, ƙasar ta ɗauki nauyin uwar shi, ƙasar ta ɗauki maganin gidansu, ƙasar ta ba su tsaro, ƙasar ta ba su komai, kuma sai a ce musu 'yan Nijar. Ina so in san me an riba su. Kai, kubcewar mulki ba hauka ba ce. Dubu sun yi mulki ya kubce musu. Suna nan kuma suna rayuwa. Muhammad Usman yana nan yana rayuwa, ai bai ke ga mulki.
Bai ga mulki.
Eh? Muhammad Isu yana nan yana rayuwa.
Bai ga mulki.
Bai ke ga mulki. Salou Djibo yana nan da ran shi, bai ke ga mulki. Don me in mulki ya kubce, mutane sai hankalinsu ya gusa? Yau ƙasar ga in ta shiga wani hali, ina so 'yan Nijar su san me an riba su. Da kaji Bature ya ce a yi ƙoƙari a yi kaza, to me yasa ya faɗi haka?
Shi ne muke son mu sani.
Kullum shugaban ƙasa yana bayani, yana cewa a ɗubi tarihi. Can baya da sun kai mutane mulkin mallaka, me yasa sun kai shi? Saboda duk ƙasar Europe gaba ɗaya, ƙasar Europe gaba ɗaya ba su da petrol.
Babu.
Ba su da gas.
Ko ɗaya.
Ba su da zinariya.
Babu.
Amma ga lokacin sun kai mulkin mallaka, duk gudan Afirka ba mu kai miliyan 100 ba. Su kuma suna wurin miliyan 480. Kuma ga kamar ce Europe su sun kai ma ƙasar Amerika mulkin mallaka. Ingila ita yi ma ƙasar Amerika mulkin mallaka. Spain ita yi ma America Latin, wani Paraguay, Wani Venezuela, Brazil, Equateur, Peru, duka waɗannan wannan yankin Spain ta yi shi.
su Brazil, su wane. Spain Da Portugal.
Da Portugal. Nan Niger ba ta yi da yawa ba, ta ɗauki nan wurin kotan Cape Verde ne da sauransu da Congo waccan sun kai abin nan. To da ake zancen Niger, kai kudeta nawa aka yi Afirka?
Ai, ba su da iyaka.
Ga yanzu dai shekarun ga dai, shekarun ga wurin biyar an kai ko? Ina zancen kudetan Gabon? Ai soja ne ke ga mulki, don me ba a kawo su?
A wannan nasu ne, su suka sa kai ko?
To, don me ba su zancen Guinea? Kudeta in Guinea, don me ba a kawo zancen shi?
Shi ma dai don tuwo na mai na ne aka yi ina shi.
Dukansu, me ke ga faruwa Cote d'Ivoire? Ai mulkin ne na danniya bai da bambanci da mulkin soji.
Bai da.
Na Cote d'Ivoire bai da bambanci da To yanzu Turai sun tsaya ne sun yi lissafi.
Gara ma na sojan da shi.
Nan zuwa shekara 10 gaba, wani hali za su shiga? Za su shiga halin talauci, sai kaga Turawa nan zuwa shekara 20 sun zo neman aiki nan cikin ƙasashen AES. Ka san me yasa? Akwai abin da mutane ga Turanci ake kira geopolitik. Geopolitik ita ce sakewar siyasa ta duniya gaba ɗaya. Mai ƙarfi ya faɗi, wani sabon mai ƙarfi ya taso.
Wannan kuma ai al'ada ce ta Ubangiji ko?
To yanzu abin da ake ciki, Amerika na cikin yaƙi da Iran. Ko? Iran tana bugun ƙasashen Laraba.
Waɗanda suka goya.
Ana son ne a ce ƙasashen Laraba su yaƙi da Iran, sai kasance wadda ta koma musulmi da musulmi, tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Izala. Yanda an ka yi shi Iran, Iraq tsawon shekara 9. Ka gane ko? Duk riba su, su sai da makamai, su sai da abinci na yaƙi.
Kuma su sace arzikin da annan.
Suna da stock, suna da uranium. America da kanta na da petrol. Ita da kanta tana da petrol, amma bai isanta. Ka gane ko? Ai kaga saboda karamcin gurin da aka gare su zuwa ga petrol ɗin su zai kariya. Wa'yansu ma'ilmanta su ce nan zuwa shekara 7. Kenan dole su kama kamar ƙasar Venezuela. Ai ka gani kuɗi sun kasa, wai duk wanda ke aiki da shugaban ƙasar Venezuela, kuɗi an ka bashi ya ci amana shugaban ƙasar shi. Ka ji inda cin amana take, har na kusa gare shi an ka ci amana.
Na'am.
Ka gane ko? Ai kaga halin abin da suke maki ba da yanzu. Ka dibi duk rikicin siyasa ga da ake gayi na yaƙi, Europe ina take? Jirgin Faransa ya tashi zai tai, tun da ya ga an yi ratan shi ya dawo. To yau suna buƙatar uranium. Ina adda shi a shi ƙasa? In ka ɗauki ƙasa ga ta Russie, in ka ɗauki ƙasa ga ta Russie, Russie na da uranium ɗinta. Suna ɗaukar uranium da Kyrgyzstan, wannan yankin nan suna da uranium. Ba su buƙatar sai su nemo uranium da wani wuri. Russie tana cikin manyan ƙasashe da ke ta petrol. Russie tana cikin manyan ƙasashe da ke yin kayan noma da abun noma da takin zamani da noman da kanshi. Mai su Turai in ya kasance gas ma sai sun siyo ga Ukraine ko ga Rasha.
Duk komi.
Ya kasance komi gas in sai sun siyo shi da wata ƙasa. Wanga yaƙi da ake gayi, wani hali za su shiga? Ita ƙasar France ita ke saida musu saboda tana da centrale nucléaire wadda suke saida kura. Suna saida mu ƙasar Europe wuta. To yanzu saboda rashin uranium in Niger, abun ya sunkuya. To kuma ba ta da stock na uranium wanda za ta saida mu duniya, saboda sun gano OTAN shirme ce. OTAN shine abin ga haɗin gwiwa na tsaro tsakanin ƙasa 27 na Europe wanda suke kira Union European Da Amurka da Turki.
da Amurka.
Da Turki, tunda ka san Turki ba ta cikin Europe. Ka gane ko? Kenan da Turkiya da waɗanda ƙasashen da na baka labari da Amerika. To yanzu baraka ta shiga, an gani, an ga OTAN in mahiyawancinta Amerika ce. Kenan Amerika ke tsare Europe. Amerika ita ke tsare Peninsula Arab, wani Bahrain, Qatar, Kuwait, Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis da sauransu. Duk Amerika ke tsare su. To yanzu sun ga da ko ina ana bugun ko ina. Kenan yau in Iran ta so tana bugun ƙasar Turai. Tun da Amerika ta ce Turai ta kama mata, Turai bata kama mata ba. Tun da Turai in bata kama mata ba, yanzu baraka ta shiga cikin OTAN. Kenan yanzu ya kamata su tsare kansu da kansu. To in suna son tsare kansu da kansu, yanda Amerika ta tashi ta tai Venezuela ta ɗauko shugaban ƙasar Venezuela, kenan Amerika ta fara ko? Yanda Putin yake riƙe da Ukraine, yanda kuma an ka mace ma Cuba, yanda kuma Amerika ta tashi ta tai Iran ta kashe shugaban ƙasar Iran. Ta kashe, ba shugaban ƙasar Iran ba, ta kashe babban limami, Guide Suprême Ali Khamenei. Ta kashe manyan sojoji. Kenan tana iya yin ta abun da ta ga dama. Kenan bari waɗanda ƙasashe na Europe su yi profiter da wanga rigima-rigima su kawo su zo Niger. In sun ka zo Niger, akwai uranium, akwai komi. Kenan su yi unhwani da wanga lokaci da babu doka cikin duniya, kowa ta kan shi yake gani. To ai shugaban ƙasa duk magunan da ya yi baya don yana kiran hankalin mutanen Niger ne su gane fa gaban nan fa a darba damara.
Duniya ta rikice.
Duniya ta rikice.
Kowa ya
Amma mu in mun ka tsaya ta tsaf cinciya maɗar minki ɗaya, wallahi za mu yi nasara.
Kwarai. A gashi nan mun gani Iran.
Wallahi za mu yi nasara.
Yanzu Iran da suka tsaya suka riƙe zumuncin su tsakanin
Yanzu ai shine abbakin cikin da aka shugaban ƙasa. Wai ya ga ɗan Niger ya ba da goyon baya a ci amanar Niger. Ya ga ɗan Niger ga matsayi, ga milki, ga komai an bashi, yana haɗin kai da maƙiyan ƙasar ga. Saboda duk abin da Allah ya bashi bai gani. Bai gani. Shi dai wanda ke gayin abbai so. To in baka son canin, wa za ka wa kake so? Tunda Allah ya sa shi ganin in abin da za a yi. Kuma Allah ya yi lokaci suna kawo zancen le 2 avril. Zan tambayan ka, shi président in Benin da zai kara le 6, babu zancen Élection, babu zancen abin ga CENI, babu zancen kowa, kuma sauran sati 3 ya sauka. Shi kuma wanga ai an ce président de la République, su da kansu Union Européenne ai sun maido alaƙar su da gwamnatin ta Tchiani don tana République, sun yarda da ita. Kuma nan an ka zo an ka ce an ba shi shekara 5, yanzu ya ci guda, sauran kusan shekara 4 gaba ha. Shekara 4 gaba ana kawo wani zance kuma daban, in ba wani guri akwai da ake so a cimma ba.
A su a wurin su wai shi wancan tsohon shugaban kasa da aka tumɓuke, har yanzu a takarda su shine sun ka sani shugaban kasa, kuma wa'adin shi zai kariya 2 ga watan gobe.
Da wa sun ka sa hannu kwanakin baya har sun ka dawo suna aiki? Da ba koran su an kai ba? Ai da gwamnati Tchiani sun ka sa hannu har sun ka dawo. Har sun ka dawo har ana ga aiki da su.
Kenan abin nasu dambarwa ce ma.
Ya aiki da hankalinka. Amma goyon baya sun ka samu ga 'yan Nijar da an nan zamana cikin gida, da 'yan Nijar da a ƙasashen waje, wayanda ke roƙon bala'i sabbiskan ƙasarsu. Saboda ba za a taɓa ci yaƙi ba Sai da ɗan gida.
sai da ɗan gida.
To munafukai na nan cikin ƙasar ga. Akwai su cikin kowane fanni.
Subhanallah.
Ban dai bai kowace abun da akwai munafuki. Saboda akwai abun da hankali bai ɗoka. Nan shugaban ƙasa da ya ce akwai drone da Benin, ba a kawo hari aéroport de Niamey ba. Wai a ce har mai mashin ya tsago har ya zo ya zamana har a ga mai mashin, ina mai shiya, ina liman na anguwa?
Ina sama?
Ina mai gari? A bar zancen su, ina liman, ina chef de quartier, ina chef de village, ina chef de canton?
Duk ba su gani ba, ba su ba da labari ba.
A ce wai duk waɗanda abubuwa sun huce, kowa bai ce ƙala ba, har a zo a ba da huta. Da Allah ya tsare mu ba ai kunya ba, ai sun ji ba daɗi. An yi shi kuma Tawa, a ce wai mutane har a zo, har a zo, ina mai gari, ina mai shiya, ina mai anguwa, ina liman? Masallaci ya habin ga ba dole sai limamin juma'a ba, limamin anguwa yana da sirrin abin da ake cikin anguwa. Mai shiya ya san me ake cikin anguwar shi.
Na'am.
To duk waga lalata da kaga ana yi, gwamnati nan tana iya kan ƙoƙarinta, amma mu ne 'yan Nijar matsala. Kuma kullum ina faɗin shi, abin ga Burkina cewa sun kai le pays des hommes intègres, ƙasa ta masu mutunci. Ɗan Burkina bai dogara da abin da aga uban shi ba. Ɗan Burkina bai dogara da abin da arzikin da aga wan shi ba. Ɗan Burkina da kanshi yake alfahari, abin da ya samu ga zuwa shi da shi yake so. Kuma suna goyon bayan shugabansu. Yau tun da an ka ce za a yi shugaban ƙasa wani abu, sai ga mutane sun hito ga hanya. An cika, an yi sécurisant palais, su zama da bouclier humain, su tare kansu ce sai dai a kashe su, amma shugaban ƙasa suna tare da shi.
To amma nan Nijar, Allah ba
Tsaya dai, Mali ana cewa le pays des grands empires. Ƙasa ce wadda ta yi manyan sarakuna na tarihi. Ko? Yau ɗan Mali in ma buki zai ji sai ya tai da maroƙi don a san asalin inda ya hito, wane ne uban shi, wane ne kakan shi, ɗan wane gari kaza ne, ɗan wace kabila ce. Ai ko hadisi an ka amsa ga addini, sai an ce hadisi da an ka aiso, da an ka rawaito ga ɗan wane, ɗan wane, ɗan zuriya kaza, ɗan gari kaza, ɗan kabila kaza. Hadisi wanda ko cikin addini.
Saboda tabbatar da ingancin shi.
A tabbatar da ingancin shi, a tabbatar da asalin mutumin. To Mali ana cewa mutane ne masu alfahari da mutunci. Mutunci da riƙe amana. To kuma Nijar mu muke huri da shi. In kana neman ƙasa da adda tatattun munafukai, ka zo Nijar ka tsaya.
Subhanallah.
Sai ka diba duk lokacin da an kai siyasa, an ci amana ɗanye-ɗanye lokacin siyasa.
Ƙwarai, mun sha gani.
Abu ta shekara 30 saboda poste sai mutum ya ci amanarta. Wani saboda kuɗi zai ci amana, mun gane shi cikin duk jam'iyyoyin na siyasa. Yau wane hito ya ce wane waliyi ne, gobe ya zo ya ce ai prêtre na. Shi zai hito ya ce wanga abin gane Kirista ne. To duk waɗannan da mun ka gani sai kasance al'adar mu, mun bar al'ada sosai, mun bar mu asalin mu sosai. Sai ka ga ɗan Nijar ya tsuke wuya ya zo yana turanci, gidan uban shi zai zo yana turanci. Ɗan baƙan mace kai ɗan Bahausa ka zo ka mai da kanka bature. A ta turanci talaka me zai ganewa? Cikin gona za a zo a mutane turanci na mobilisation. Ku yi da Hausa yadda shugaban ƙasa ke gayi, ku yi da Zabarmanci yadda shugaban ƙasa ke yi, ku yi da Hillanci yadda shugaban ƙasa ke yi. Menene ake tsoro ga Kim Jong Un? Yana jin Anglais, amma yaren shi yake yi. Menene ake ji ga Putin? Yana jin Anglais, amma yaren shi yake yi. Menene ake ji ga, ai nan ne ni shugaban ƙasa ke birge ni, tunda ka dibi huskar shi, kaga ai aka san Bahaushe ga al'adar sarautar gargajiya, ana dibin wa ya kamata ya milki, sai a dibi wa ke da huskar shanu. In ka dibi président, in ya ji daɗi baka sani, in bai ji daɗi ba baka sani. Dibi shugaban ƙasa abin ga Korea.
Kim Jong Un in ya ji daɗi ka sani huska haka ne take ko? Dibi shugaban ƙasar China, kullum huskar shi haka ne take.
Gitsin gitsin nasu.
Eh, to haka nan ne milki. Yanda kan dibi Chadi, ka san mutum yana da baƙin ciki. Menene baƙin cikin shi? Na son ƙasar shi. Mai in ya kasance ga gida kana ce mace huɗu da yaro 36, kowa ya ƙi fahimce ma, ƙarshen gidan nan wace zai. To dole kai uban gidan ranka ya ɓaci. To shine Nijar, ɗan Nijar ya tsaya ya ba kan shi karatun ta natsu, in wuya in daɗi, ƙasa ka ƙasa ka ce. Amma mun zo ba mu ɗauki komi ba sai muna huci, sai kwarmato, sai cin amana, sai tona da asiri, sai ba da goyon, sai kwaɗai. Mu sai da mutuncin ƙasarmu, mu sai da darajar ƙasarmu, mu sai da sirrin ƙasarmu ga maƙiyin ƙasa. A zo a ka hari, a kashe uban wani, a kashe kakan wani, a kashe matan wani, a kashe ɗan wani, kai don kwaɗan milki ya dawo ga hannunku. Ga yamin riba da ka samu, kuma tashi za mu yi gaban Allah. Kuma Allah ya ce alkawali ne ya ɗoka da duk wanda ya zalunci sai a hiddo mahakin shi lahira. Kuma ya ce hanya guda ce za a bi a ta lahira, sai a mutu, kuma kowa sai ya mutu. Alkawali ne. Allah ya ce kowace rayuwa, bai ce mutum ɗaya ba, duk rayuwa ce sai ta ɗanɗan mutuwa. To gaya mini, ƙasa ga ta nan an samu masu tausayinta, an ɗauko hanya ta yadda za a ci gaba, sai kasance mutane na nan saboda kwaɗan abun duniya ba su faɗi alheri. Yanzu zan tambayan ka, Nathalie Yamb da Franklin da sauransu, ai mai ilmanta ne. Don mu 'yan Nijar ba mu shiga TikTok da Facebook muna tallata ƙasarmu? Mu 'yan universitaire, enseignant chercheur da ke cewa su enseignant chercheur ne, tunda ka san cewa ni enseignant chercheur ne, ai gabaki ne na haɗi ko me na yi na recherche. Don na zo na ɗauko waƙa sa Gyada Seku na maida ta littafi, na zo na yi lancement a cewa ne ya rubuta littafi, ko na ɗauko waƙa Ɗan Ƙwairo na rubuta, ko na ɗauko tarihin Garba abin ga Bage Ruke ko wani abu haka na rubuta littafi guda uku, shikenan ana ce mai enseignant chercheur. Ni nan nemo recherche ɗin, ana cewa c'est une réflexion, ana iya cewa abun gane na universitaire, nazari ne.
Nazari ne da
mai zurfi. Nazari ne mai zurfi. A gaya min nazarin da sun kai na mai zurfi bisa ga ta da ake ana yi. Mailmantan ƙasar waje su ne kenan suna kare Nijar. A lurki ya kamata in wani ya magana bisa kan Nijar, duk mailmantan nan kowa ɗauki telefon shi, pa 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 pa, ai kaza kaza ne, sai ku kare ƙasar ku. Ai wannan ma mobilisation ne.
Ƙwarai.
'Yan mata, samari da kenan suna ɓata lokaci su ga ɗaukan hoto da TikTok, ga Snap, ga Instagram, da waƙe-waƙe, da ɓata lokaci rikici tsakanin mawaƙa, da ɓata lokaci rikici na tsakanin malaman Nijar Najeriya, da ɓata lokaci bisa kan tona wani asiri. A'a, ku tallata ƙasarku, ku taɓa ma sojojinku, saboda in ba Allah ba da roƙon Allah da aka yi ƙasar ga da sojojin Nijar da sun ka jajirce. Ai kaji abin da Tumba ya faɗi, Allah shi mai albarka.
Amin.
Kaji abin da ya faɗi, ya ce ku zo ku taɓa Nijar. Lomi ya faɗi, gaban kowa ne ya faɗe shi, ya ce taɓa Nijar kamar kun gina kabarinku ne.
Ƙwarai.
Ko kun hi mu ƙarhin makamai, mun hi ku ƙarhin zuciya.
Ƙwarai.
Saboda sojan Nijar bai gudu. Sojan Nijar tsaye yake, ya gwammaci ya mutu don ƙasar shi. To yanzu su ne wai wani kana tare ga gari ka sai da labari a zo a kashe soje, kayan gwamnati ma zance ya kai sama har an yaɗa ga tele.
An rubuta can bisa.
Wai an rubuta, an rubuta.
An ce soja
a kaza ya mutu. To shi wannan da ƙasar waje da an ka rubuta, tashi za mu yi gaban Allah.
Wa ba shi labari?
Wa ba shi labari kenan da shi an ka kullata.
Ƙwarai.
Ai muna ganin abubuwan da ke faruwa. To kuma sai ya kasance an mai da sata sana'a. Wani sata shanu da ka gani, ta'addancin na nan ya sha kashi, amma barayi sun yi mana yawa.
Ƙwarai.
To me ke ka barayi? Son banza. Me ke kawo wani shirme da ake cikin Nijar? Kwaɗai. Kai yanzu saboda Allah, mi an riba basarake ka zo ka sa hannu ka ce shanun ga na garinka da alauke, ka san shanun ba na garinka ba ne, na sata na, ai musu takardu a kawo su.
Bai kamata.
Saboda shanu a kashe mutane. Yau ina duk dillallan ga suke? Tai ka gani kowane ya tubul tubul saboda ana cin kayan banza. Tai gani mahautan nan da yawa, tai ka ta cikin abattoir abattoir ɗin nan, bisashen sata ne da yawa ake yanka. Business in shanu, ana kashe mutane saboda shanu, ana kashe mutane saboda kuɗinsu. In ka tambayi mutum bai ma san me yasa ya kashe ba. Wani shi na kashe dan uwan shi saboda yau shi adda bindiga, saboda kakan shi da kakan wani sun yi shari'a bisa kan gona. Da nake ce ma Wagga harka sai an dibe ta ta sarakuna. Saboda in an ce sarki, an ce hakimi, an ce mai gari. Ka gane ko? An ce barma. Ya kasance sarki na zamne, AD na zamne, ya kasance AD na iya kiran mai gari, sarki bai da labari. Kuma ga ka'ida, ga doka, mai gari ƙarƙashin sarki yake. Amma amsar lanho, mayar ke amsar lanho. To wanda baka da iko na ka kira shi ka kuɗin ƙasa, dole ya ɓarta yi.
Kenan na an ka baro kwalliya tun
Nan ya kamata ita kuma ta gyara shi. A ce mayor shi ke kiran hakimai su zo wurin shi, shi magana da su, sarki ko labari bai da.
Sarki bai da labari, bai kamata.
In projet ya zo, mayor ke kiran masu hakimai ya zance da su, can sai a ce ma sarki an gayyace ka taro. Ya kamata ga ƙasa duk abun da za a yi, mai gari yana nan ƙarƙashin sarki. Mayor, kana buƙatar masu garuruwa, biyo ta hannun sarki, sarki ya kira su. Sarki in ya buga ma mai gari, hakimi tsawa, dole zai bi, saboda mahi yawancin AD ba ɗan gari ba ne. Nommé ne an kai Ya zo.
ya zo.
Kamar yanzu a kaba are a ce yanzu ya zama AD hilla ne. Ka gani, an sa akwai to saka, amma bai iya sanin da mai ke ga faruwa cikin gari. An ban duk shegantakar da aka, in dai masu garuruwa takamaimai sun ka koma bisa kan cikakken mulkin su ƙarƙashin sarki, wallahi wata shegantaka ba a yadda.